To haka yake, masu kallonmu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shiri ne da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba gayyato 'yan siyasa da masana kan harkoki daban-daban, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokutan. Sunana kamar kullum Umar M. Gombe da na saba gama shirin. To muna muku barka da azumin Ramadan, da fatan kuma Allah ya bamu nasara a cikin wannan wata kuma ya karɓi ibadunmu. A daidai wannan gaba a wannan zaure za mu yi duba ne akan wato bahasi bisa ga zaɓukan ƙananan hukumomi da ya gudana na nan birnin tarayya Abuja, har ma watakila za mu duba Kano da kuma jihar Rivers, inda duka aka gudanar da zaɓukan a rana guda. Sannan za mu duba wannan gyaran dokar zaɓe da ya haddasa cece kuce a Najeriya tun bayan da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya rattabawa a dokar ta 2022 hannu, a wanda suka zama doka. To za mu bi waɗannan maudu'ai daki-daki tare da bakonmu a wannan rana, wato mai sharhi kan al'amuran yau da kullum kuma mai sharhi kan al'amuran siyasa, a Alhaji Hassan Sardauna. To a Sardauna, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Malam Umar, tare da masu kallonmu da kuma sauraronmu, A daidai wannan lokaci da daukacin al'umman wannan ma'aikatar gidan talabijin na Kaftan da kai kanka kuma ina maka murna da sabon kujeran darakta.
To, Allah.
A sha ruwa lafiya.
Na gode ƙwarai da gaske. To, azumi ya fara tafiya, yau mun ɗauki 1/4.
Eh, gaskiya ne.
Yau 7 ga wata. To, Allah ya bamu dacewa.
Amin don Allah. Amin.
Na san ka bibiyi wannan zaɓuka na nan birnin tarayya Abuja. Hasali ma sun ce min kana da gwani a cikin 'yan takara, amma kila ba za a ji haka a bakina ba. Sai dai zan so in ji ra'ayinka akan na farko dai an koka kan ƙarancin fitowar al'umma a wannan zaɓe, wato low turn out, wanda kuma hakan ya haddasa gagarumar matsala ta wato hanyar zargin da aka yi wa ministan Abuja da sanya wato shingayen tsaro da hana mutane ma fita zuwa wuraren da ya kamata su. Wasu sun caccanza unguwanni, wasu kuma suna nesa da inda suke jefa ƙuri'a. Ya aka yi dai wannan zaɓe a tunaninka ya zama mutane sun yi karanci?
To, alhamdulillahi, Malam Umar, ka san baka hana mai korafi korafi, kuma baka hana mutum faɗin ra'ayinsa. To, fama ma idan kana fama da ɗan kishiya, ka san shi ɗan kishiya rukun mai haƙuri ne. A wannan harkan zaɓen, gaskiya ne shugaban ko kuma ministan babban birnin tarayya, wato Barista Nyesom Wike, ya tabbatar da ko ya kafa doka daga ƙarfe 7 na ranar Juma'a ko 8 zuwa wani 8 na Asabar, wato ranar zaɓen. To, a 8 ɗin kuma na dare ne.
Na dare ne.
Wani dare.
Haka ne.
Wanda kuma wannan ba a saba jin haka ba a kafafen yada labarai da dokokin da ake badawa tun da kafuwar Abuja zuwa yau. To, amma koma menene, bayan shi minista ya yi wannan sanarwar, a kwamishinan 'yan sanda, wanda shi yake da jami'an tsaro da komai a hannunsa, ya ce daga ƙarfe 6 na ranar Asabar zuwa ƙarfe 6 na yamma.
Asabar. Ba za su bi wancan doka.
To, shi dai abin da ya faɗa kenan. Kuma ni nan Hassan Sardauna da kake gani, ina waje ranar Juma'a har ƙarfe 1 na dare. To, idan ka ce an kafa shinge a wane, ina aka kafa shingen? A'a, an kafa shinge a ranar zaɓe ne ko kafin daren zaɓe kamar yadda shi
Ta mu ɗauka ma ranar zaɓen ne, sun da nima ido na ya ga haka.
Yawa, to idan aka kaga haka, ai dama haka ne dokan take. Amma daga ƙarfe nawa ne? Daga ƙarfe 8 ne na safe. An bar mutum daga ƙarfe 6 zuwa 7 zuwa 8 ya kai kansa inda duk zaɓe akwatin zaɓensa yake. Idan kana zanne da a Suleja kuma nan kake siyasar ka cikin garin Abuja Municipal, za ka iya fitowa can ƙarfe 6 ko 5:30 ka zo nan domin ka yi zaɓe. Ai maganan da yake ake yi na low turn out, ai gaskiya ne, amma mutane ba da gaske suke ba. Idan ana zaɓen shugaban ƙasa ko na sanata da ɗan majalisar tarayya, wallahi tallahi wasu kwana suke a wajen zaɓen. To, don me ba za su kwana a wannan zaɓen To, wannan shi yasa nake son in gaya maka, dama can mai neman kuka ne, idan ka jefe shi da kashin awaki sai ya buge da kukan, sai ka ɗauka da gaske ne.
ba? Ai zaɓen ƙananan hukumomi.
Dama can ba da gaske yake ba. Amma koma menene, muna son mu ce idan aka ce daga ƙarfe 8 na ran Juma'a zuwa wani 8 na ran Asabar, to an saba ka'ida, ba a yi daidai ba, ba a yi wa mutane adalci ba. Mu bambancin mu da kowane mutum shine mukan yi ƙoƙarin mu yi awa kanmu adalci domin mu yi wa al'umma adalci. Shi daga kin gaskiya sa masa ya To, a daidai nan wurin ba za mu ki gaskiya ba.
bata.
Nyesom Wike ya yi haka ne, kila shi bai ma san haka dokan take ba a garin nan, ya ɗauka jihar Rivers ko kuma wani makamantan haka.
To, amma akwai wata matsalar da mutane suka yi ta korafi tun kafin zaɓen. Na farko, za a yi wannan zaɓe da Ramadan. Hukumar zaɓe bata jaye ba. Wannan ma suna zargin cewa abin nan manakisa ce aka kulla don a faɗi zaɓen. Sa'an nan na biyu kuma, galibi mutanenmu a garuruwansu suke zaɓuka. To, me yasa ba za a ƙyale mutane su yi kasuwa? Wanda ba shi da ƙuri'a, me yasa ba za a bar shi ya tafi harkokin kasuwanci ba?
Wannan idan kai maganan nan, ai babban birnin tarayya jiha ce, kuma tana da ƙananan hukumomi guda shida. Idan ana yin zaɓe a Sokoto ko Enugu ko Anambra ko Kalaba, a wannan jihohin ana rufe kasuwanni a ranar zaɓe domin kowa ya je irin gwada menene yancin kansa da dokan ƙasa ta bashi.
Irin tabbatar da ganin cewar ya zaɓi wanda yake so a demokaradiyyance. To sai ya zamanto a me zai sa hakan ya zama bambanci da birnin tarayya Abuja? Idan ka ba da daman ma, mutane ba za su zo kasuwa ba. Kuma idan ka ba da wannan daman, mutane suna iya zuwa domin akwai waɗanda ba su da ƙuri'a, kuma su sun samu dama domin suna ganin cewar ai wurin zaɓe ne zangon samun kuɗi, tunda wannan shine al'adar da tunanin ɗan Najeriya. A duk lokacin da za Za a samu kuɗi ne a na banza ya faɗi, ga wawa ya shigo kasuwa.
a iya wuce.
So dole ne ya zamanto baka san manufar wasu ba a ɓoye. Ita zuciya ba tafin hannu ba ne, ballantana idan kai haka sai a ganta. Zuciya tana da wani abubuwa da yawa ɓoyayye wadda ba za ka ba wanda zai iya mishi, musamman ma zuciya irin ta ɗan adam. Da ni kake magana, duk abin da zan faɗa ina iya zama abin da na faɗa duk ƙarya nake yi, ba shine asalin abin da ke cikin zuciyata ba. An ga mutane masu irin wannan tunanin da yawa. Amma koma menene irin menene a ciki, a shekara 4 rana ɗaya sai ta zama maka matsala? Wayan ga ranaku nan na daban-daban da ake hutu, baka taɓa yin korafi a kai ba sai akan wannan. Wannan shine magana. Dama ce da ka je ka zaɓi wanda kake so, wadda dokar ƙasa ta baka dama, ta zartar maka, ta sahale maka ka zaɓi Sardauna ko ka zaɓi Abubakar Umar Gombe in shi kake so. Wannan shine gaskiyar magana.
Mu je batun azumi da Ramadan, wanda wannan ma ana ganin kamar da gangan aka yi haka dan kawai mutane kan su fito. Wai duk muna duba batun low turnout din.
A'a, maganan da nake so ka sani shine, idan kana maganan dalilan low turnout, ya sha bamban da wannan kalman da ka tambaye ni. Shi wannan a timetable ɗin nan ko kuma jadawalin wannan zaɓen dama yana nan a ƙasa. Kuma ko da aka yi wannan jadawalin, ba wanda ya taɓa korafi cewar za a yi zaɓen nan a ranar lokacin azumi. Kuma ko da ka yi korafi, da irin korafi ne da kanina da kai, gwamnati ba zai san mun yi korafi ba. A yanzu da aka yi korafi wanda ya shafi gidan talabijin, ya shafi rubutu, ya shafi gidan rediyo, ya shafi Ya dan na babban zaɓe, an canza su ranakun, an mai da shi Janairu.
na babban zaɓe.
Ina son ka gane wannan magana. Har saboda haka yanci muke da shi. Ƙarya ne wani ya fito yau ya ce mu musulman Najeriya mu ce ba za mu yi ba, akwai wani wanda ya isa ya ce za a yi. Allah, wallahi ƙarya ne, sai ba da gaske muke yi ba. Da to ƙarya ne mutum huɗu su yi takara, da Ahmed Bola Tinubu, da Atiku Abubakar, da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da Peter Obi, sannan Ahmed Bola Tinubu wanda ya ɗauki Muslim Muslim ticket da ci zaɓe, sannan ka ce ba mu isa ba. Wallahi ƙarya ne, sai dai mutum ya yaudar kansa. Idan muka lalace muka zama da abin nuni, wannan kuma wani abu ne daban. Amma wai wani ya fito ya gaya maka cewar mu mu ce ba za a yi ba, wani ya ce za a yi a Najeriya nan, wallahi kan yin magana irin na 'yan siyasa da in ce maka to, amma Allah ya sauke, ba za a yi ba.
Za ka ce?
Da sai in ce uban kuturu ya yi kaza. To amma abin da yake na gaskiya shine Na Abubakar Rimi ya ce uban kuturu ya yi kaɗan, bare na makaho.
Abubakar Rimi kenan.
To amma a daidai nan wurin ba wannan muke so mu ce ba. Mu yi wa kanmu adalci, ai muna da yawa. Kuma idan ka ɗauka daga lokacin da aka ce wancan karan za a yi zaɓe mai zuwa na shekara 2027, na farko na gwamno, na shugaban ƙasa da majalisar tarayya da na dattawa cikin azumi, za a yi na gwamnoni cikin mako na biyun ma cikin azumi. Kaga bayan wannan na shugaban ƙasa za a yi kamfen na wajen kwana 12, kuma a azumi ai haka, kuma a ƙasar da take da yanci.
Ya sha bamban da irin wannan zaɓe na ƙananan
musulman suka fi yawa. Uwar gidan shugaban ƙasa kwanan nan Amerika ta tabbatar da cewar ba wai shugaban ƙasa ya ɗauko Kashim Shettima ba ne don kawai yana musulmi ne, a'a, ya ɗauko shi ne saboda strategy ne, plan ne, tsari ne da yadda za a yi a yi nasara a harkan zaɓe. Bi ma'ana me ya ta ce kowa ya san musulmai sun fi yawa a Najeriya.
Ta faɗi haka.
Waye faɗa? Ni ne? Kowa ya gani, kowa ya ji. So idan haka ne, in wani ya gaya maka cewar har ma ka ɗaga muryarka a wurin wa'azi ka ce kaza kaza har ranka ya ɓaci, a'a, ka dai gaya musu a canza. Mu mun ce a canza, ko a canza ko kowa ya gani a kwanansa.
Mu je ga batun sakamakon zaɓen.
Na'am.
A yanda da aka yi zato akalla za a raba wannan ƙananan hukumomi, jam'iyya mai ci ta ɗauki uku, 'yan adawa su ɗauki uku. Da farko ma an fara ganin kamar jam'iyyar ADC tana kan gaba a ƙananan rumfuna da aka yi ta aika waɗannan sakamakon zaɓe, har ma dai da na kanzon kurege. To amma daga bisani kuma sai aka ga APC ta lashe Guda biyar gaba ɗaya. An yi zaton ma ADC ce za ta zo na biyu, sai gashi kuma PDP, jam'iyyar PDP ta fi taɓukawa. Kai ya ka kalli?
To ni ban san a ina ne kake sa ran dama ADC za ta ci zaɓe ba.
A bisa ga wasu sakamako da aka yi ta gani a kafafen sada zumunta.
Sakamakon na wace karamar hukumar ciki?
Duka dai a ward ward da ake a rumfuna, zan ce polling unit.
To ita runhuwar zaɓe ai ba ita ce zaɓe me ake cewa irin ward na zaɓe ba. Sai mutum ya bambanta wannan. A cikin waɗannan zaɓuɓɓukan da aka yi, kamsiloli 62 ne, ciyamomi guda shida, 12 suna cikin ƙananan hukumomi
na birnin tarayya, AMAC kenan.
AMAC, Abuja Municipal Area Council. Shauran kowanne tana da kansiloli goma goma. Da ban san da ADC ta ci ɗaya ba.
Har a kansilolin ma?
Eh, to ai ban san da ko To ni ban sani ba ai, dan ban san ina ce ma na ai an yi guda 12 a AMAC, kuma anan nake zanne.
Har a kansilolin ma?
12 nan biyu ne kansiloli na PDP, da Karo da Karshi.
10 kuma?
10 na APC.
A Buhari kuma biyar biyar aka yi da PDP da APC.
To wannan kuma abin da ya faru na wancan ai wani abu ne wadda ka san shi.
Kamar kashe mu raba aka yi dama.
Kashe mu raban saboda ai dan takarar PDP Ya saukan ma dan APC.
ya jai.
Ka fahimci wannan maganan? In an da an yi takara da shi, to a nan ne za ka yi maganan wa ma zai ci zaɓen. APC za ta iya cin zaɓe ko ba za ta iya ba? Ba lalle ba ne ta ci zaɓe. Dalili kuwa shine ai shi chairman na kai mai sauka dan PDP ne.
Eh, haka ne.
Kuma kila ya yi ma mutane aiki. Sannan karka manta, a birnin tarayya Abuja ba irin gari ba ne da yake kamar Sokoto ko wani Kano ko wani Ondo ko wani Osun ko kuma wani Anambra ko Abia. A'a, wuri ne da masu zama ciki yawanci suna da enlightenment, wato Wayewar da ba za ka yi musu awon igiya ba.
wayewar kai. To.
Eh, ba ka musu awon igiya. To in da ka samu irin wayannan mutanen.
Kar Sakkwatawa su ce kuma kana musu.
A to ai na ce Kano ba Sakwaci ya Kano wayo ne ko wayewa?
Da ba
Kana faɗin garin da idan ka je za ka samu kasuwa, rumfa, za a ce ma wannan rumfan ta shekara 1000 a tsaye.
Eh, ba dai kamar Abuja
To ita Sokoto ko shekara 300 ba ta yi ba. So kai kuma kaga an maganan wayo ake magana ai. Irin kawai ɗaukaka ce ta Allah ta ya kawo ma Shehu Usman Dan Fodiyo ya zana a wannan wurin, kuma Allah ya mai da ya mai ɗaukakar da zai asasa addininsa. Wannan daban ne. Amma mutum ko yana so ko bai so, ai tumbin giwa daban take da na kowa, domin kowa ya san jalla babbar Hausa Kano.
To.
Shi yasa ma Bahaushe ya ce ko da me ka zo an fi.
To mun sallama.
Yawa, to a daidai nan wurin irin idan mutane suna magana sai ka yi ta mamaki da wani jadawalin da wani lissafin yake sa mutum ya ce jam'iyya kaza za ta ci zaɓe ko ba ta ci ba. Ni abin da ma na ɗauka, talaka Najeriya makaraita ne.
To me yasa?
Dalili ko kullum idan kana karanta social media, ka fahimci sai ka dinga ganin yadda ake ta tsinewa APC.
Wasu abubuwa daban za ka
To he a yi zaɓe, he su ci zaɓe. Sai na ce anya talakan Najeriya gaskiya yake yi? Anya masu rubutu nan ba 'yan tamore ba ne ba? Anya wa'annan mutanen ba da wani tunani daban suke ba? To an yi zaɓe a Kano.
Eh, ina so mu zo Kano din amma
An zo nan garin an yi zaɓe. Abinda ma ya sa ita Gwagwalada ta faɗi ba wai don ba a son APC ba ne.
To me yasa?
A haba, dan takarar ne ai ba a yi ba.
Saboda?
Saboda shi ba dan ƙasa ba ne.
Eh, amma akwai waɗanda ba 'yan ƙasan ba ai a cikin 'yan takara.
To shi sai su sun kai matsayin, sun kai yawan masu 'yan ƙasa a Gwagwalada?
A ba su kai ba.
To wannan shine dalili. Yan APC manya har da speaker na karamar hukumar ya fito a bayyane ya nuna ba zai yi ba. Duk sarakunan su ba su yi APC ba. Har ana cewa sun ci amana, amma iya maganan shine su sun zaɓi dan uwansu ne dan ƙasa.
To shi kuma ɗan takarar da an ce ba Kano ne.
Shi ɗan takarar APC ba Kano ne, dan uwana, yayana ne, Alhaji Usman Yahaya. Mai gidana ne. Ya san ni, na san shi, ni yaron gidansa ne. A cikin ƙungiyar shugabannin shugabanci na 'yan Kano masu 'yan jam'iyyar APC mazauna garin nan, shine shugaban dattawa. Mun sha zuwa taro na irin baka da baka da manyanmu na 'yan APC, ko daga Kano ko daga wani sassa na arewacin Najeriya. Kuma dan boko ne, ya ma kuma bautawa siyasa.
To wannan ba gaskiya ne cewa bakin jinin Ganduje ne da ake tunanin shi ya tsaida shi?
Ya yi musu Ai kowa za ka tsayar a Gwagwalada in dai bako ne, wallahi tallahi ba su zaɓe shi ba.
Kar ka yaudari kanka.
Eh, sai dai wata hanya za
A inda bako zai iya ma dan tasiri shine a nan cikin municipal.
AMAC, eh.
Shi yasa ma shi wannan Dr. Mo ɗin da ake magana, dan ADC, ya ɗan samu ƙuri'a 12,000. Ina son ka san da wannan magana. Amma maganan ka, in dai za a yi zaɓen irin ciyaman, ban ce maka dan majalisar tarayya ba ko sanata ba, a nan wurin da Bahaushe da Bakatafe da Inyamuri da Angas da Birom da Banufe da duk wani yaren da ka sani zai fito ya yi zaɓe. To idan kuma ka haɗa a wannan lokacin, mu baƙi mun fi su yawa, mu baƙi mun fi su yawa. Amma tun da wannan harka ne na local da ake cewa komai ka san dai mu muke riƙe da shi a garin nan. To su kuma wannan damar su ne, su 'yan ƙasa. Ka fahimci wannan magana?
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka sukan fito kwansu da kwarkwata, har waƙa suke da shi.
Kwatan su.
In kana zan gwari, akwai wani kalman da suke faɗi ranar zaɓe: sai wawa sai mahaukaci yake kin nashi, wato naka sai naka, me zai gbagi zanu. Wannan kalman da suke faɗi
Yanzu kai ka yadda zaɓen free and fair election?
Wannan to ina aka yi? Bari ma ka ji wata magana. A jam'iyyar APC da na sani a Abuja Municipal Area Council, ya za ka yi kaka da shi Christopher Mai Kalangu?
Gaskiya kam a nan da
Na farko dai na san mutumin nan ya yi hanya titi mai suna titi, ba wai irin grading ko breeding road ba. A'a, na kwalta irin wanda gwamnan ka yake yi, hanya guda 42. Ya ba da rijiyar burtsatse sun kai 40 da wani abu, banda transformomi, banda makarantu da ya gina, banda ƙarin ajujuwa, banda samar da kujeri, banda ba da ilimi, abin nan, tallafin ilimi wato scholarship, banda irin kyautan da zai iya ma mutum da mutum, banda irin ya saurare kama irin wani abu ne.
Harkar lafiya.
To Mai Kalangu ya ɗaran matsara a nan wurin ke karasa ta kai tsaiko, in dai kana maganan aiki ne da alheri da kuma irin fuska.
Kuma ga shi ɗan ƙasa.
Gashi dan ƙasa, shi bai kuma shi bai da irin bambancin nan, wai kai bako ne ko kai Bahaushe ne ko kai Ko wani abu.
Ko kai musulmi ne.
A'a, hasali ma shi irin ka san abin da zai baka mamaki, yana da kunya kamar Bahillata ne. Ka san Bahillata ne aka san da kunya kafin mu gagari mutane yanzu.
sosai,
Da an cewa ne an sacewa ne, sai a ce Bahillata ne.
To an ce duka a tarihin AMAC ɗin ma masu irin wannan tsarin ma sun fi samun nasara, su Zafaniya, su Mika Jiba, duk irin wannan Christopher Mai Kalangu ɗin ne. Akwai Candido.
To abin da nake so ka sani shine, a duk wanda ya ciyaman, idan ka cire Vivian Anazaro, ba taɓa yin baƙo ba sai Vivian Anazaro. Ita kuma ka san dalilin da ya kawo ta. A lokacin su NCP ɗin nan, su Jeremiah Useni marigayi ma nasu ne su suka kawo kayan su. Ba ka iya cewa wani abu a wannan lokacin.
Lokacin soja.
Kuma da aka zo da demokradiyya 1999, zango na huɗu, ko ba gane ba, a kowa ido ya waye. Esther Audu ta zo. Bayan Esther Audu, Honorable Zephaniah Jisalo, ministan ayyuka na musamman na gwamnatin tarayya. Daga shi Mika Jiba ya zo.
Mika Jiba,
Da ya gama, Abdullahi Adamu Candido ya zo. To sai shi wannan na yanzu. Kuma lillahi wa rasulihi, duka suna ma mutanen su aiki, sun samu ma mutane irin roman demokradiyya, kama daga 'yan ƙasa da bakin namu. Zan iya gaya maka mutane da yawa da na sani. Ai dama ta same mu, an samu ɗan Kano, mun tsaya mun yi irin bakin rai bakin fama, muka kawo shi dan majalisar tarayya. Muna kawo shi dan majalisar tarayya, bugun farko duka ma'aikatan da ya ɗauka daga 'yan uwansa ne sai 'yan uwansa, babu wani.
Nasir kenan ko Nasiru, eh.
Nasiru Muhammad, Nasiru Muhammad. Bai ɗauki wani wanda ya mai wahala a siyasa ba, irin legislative
Shi ya sa ma bai kai labari.
Ko yanzu nan Iretin ma abin da ya faru da ita kenan. Duk wanda ya san Ireti, ai uwar ɗaki ta ce. Kai baka saka ce Ireti ba uwar ɗaki na ba ne. Ko kaki Allah.
An san An san ku tare.
Yawa, duk wanda ya sani ya sani da ita. Amma ina kallo ai da ta ci zaɓe, in ka ce maka Iretin da ka sani ne take a wannan kujeran, wallahi ba za ka yadda ba. Ai ranar faɗin gaskiya ne, ranar wanka ba ka ɓoye cibi.
Gaskiya ne.
Duka yan uwanta ta ɗauka ta yi musu senior legislative aid. Duk mutanen da suka sha mata wahala, ba ko ɗaya wanda ta ɗauka ta bada. Anya siyasa ana yin ta haka? To kai sai ya zamanto ai ga ne dunan wanda yake da majalisar tarayya na Buhari AMAC, ai Ibo ne, Inyamuri. Amma cikin masu mai hidima ai akwai 'yan ƙasa, akwai baƙi, kuma duka wanda suka yi siyasa ne da shi. In shi yayi haka, in motsinsa ai yafi nata. A'a, to menene dalilin da yasa ake wannan? Na san inda faɗan ya taso, quite okay. Philip Aduda yana da hannu dumu-dumu, amma dabara ce na siyasa.
Ya jingina da hannun abokinsa shine Nyesom Wike. Domin wa? Domin ya yi lalata, ya yi ma wancan fancal. Ai kafin ta zama sanata, Aduda shine babban abokinta. To akwai tana da wani hali guda ɗaya, shine ita in ka ba ta shawara, in dai ta yanke hukunci, ba za ta ɗauki shawaranka ba.
To, komin kyan shawara.
To inda tana ba mu dama, tana jin kunnen mu, ai da ba haka ba ne ba. Yaushe za a yi siyasan da ka isa ka ce ma Ireti ba ita bace ba? Kafin ta zama sanata ta fi kyauta, ta fi ba da kome.
Yanzu da ta zama fa?
Ban san me take yi ba, marowaciya ce, ta zama marowaciya. Ai ni ɗanta ne, ɗana take ce.
Ana magana za ta koma APC.
A'a, ba za ta koma APC ba, ta koma ADC ai.
Eh, daga ADC ana magana za ta koma.
Yaushe ta faɗi haka?
A'a, wasu ne na ji suna raɗe raɗe, ina so wai mu tabbatar da cewa.
Idan ta koma, ya za a yi? Ta yi takara koko a jam'iyyar APC?
Eh, ta yi takara.
In ta yi takara, Philip zai kada ita.
A zaɓen fidda gwani?
Eh, ƙwarai kuwa, in dai zai dawo APC a yi takara.
Eh, amma tun da Peter Obi ya dawo ADC kuma ta bi shi can, wataƙila magarya tikewa din ce.
Zan so har ma ta koma ADC a bayyane.
Eh, haka ne, ta koma.
Saboda haka ai mata ce mai kirki, ko kana son ta ko baka so ka faɗi haka. Ta taimaki mutane tun 2003 har ta zama sanata. Amma da ta zama sanata sai na tsorata da wasu kalmomi irin wanda Reuben Abati ya taɓa faɗi. Idan mutane suka samu shugabanci, kamar canza musu kansu ake yi. Na san kila baka santa ba. Idan Hajiya Hibba Ireti ta koma bayan wannan ƙofar ta tsaya tana turanci, in baka san ita bace sai ka ce sarauniyar Ingila ce take turanci. Kuma da kake ganin ta ɗin nan, injiniya ce ta civil engineering. Yadda duk baka tunani, kuma ta taimaki mutane fiye da yadda kake tunani. Har yanzu din tana irin taimakonta, amma a matsayinta na sanata ba irin wannan. Ni in fito in ce maka irin ta zama marowaciya, yata za ta yi aure, ai na ta bani, me ta bani?
Ka gayyace ta kuma?
Na kuma ni mutum ya isa ya ce ni ko yanzu na buga waya za ta ɗauki waya na. Mutum ya isa ya ce min ban gayyace ta ba? Amma ko Allah sanya alheri ba ta yi min ba har yanzu maganar nan da muke yi. Wadda da idan ta yi tafiya ta dawo, takan kawo man kyauta, ta ce ɗana kai ne ɗan gaye, ga wannan takalma ne, riga ne, yadiddika ne.
Kafin ta hau kujera.
Kafin ta zama sanata. Amma yanzu ta zama sanata, a gaya min mutum ɗaya wani wanda ba ɗan uwanta ba da ya samu wani abu. Wannan abun yana da
To Allah ya kyauta. Bari mu je ga maudu'in mu na gaba. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da mashahurin mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, Hassan Sardauna. Za mu duba ɓangaren dokar zaɓe da aka rattaba hannu, wanda kuma yanzu haka yana ci gaba da tada kura dai a Najeriya. Amma kafin haka, bari mu dan tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, shirin zai dora. A dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da Hassan Sardauna, mashahurin mai sharhi kan al'amuran yau da kullum da kuma al'amuran siyasa, inda muke duba zaɓukan ƙananan hukumomi na birnin tarayya Abuja da kuma gyaran fuska da aka yi na dokar zaɓe a Najeriya. To Sardauna, barkamu da dawa.
Malam Gombe, tare da masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barka ka dai.
To madalla, kafin mu da dokar zaɓen nan, bari a gurguje mu shiga jihar Kano, wanda na ga 'yan adawa sun yi ta korafi cewa babu ma wasu jam'iyyu har guda uku da NNPP da PDP da ADC akan a shi wannan ballot paper, takardar kada kuri'a. Daga ƙarshe kuma ana ganin ma cewa 'yan takarar ma duka biyu na municipal ɗin da na Ungogo, duka jam'iyyu biyun ne suka tsaida su, na NNPP da APC. Kamar har yanzu dai wato tsugune bata kare ba tsakanin Abba Kabir Yusuf da tsohuwar jam'iyyarsa ko da tsohon ubangidansa a Dr. Rabiu Kwankwaso.
To, wato Malam Umar, Abba mutumin kirki ne, karimin gwamna ne, kuma mutum ne mai kunya, na fahimci haka. Har yanzu ina jin tsoro ko za mu iya cin zaɓe a shekara 2027
A Kano ɗin?
Dalilin da yasa nake gaya wannan magana, sai gwamna ya miƙe ya yadda ya bar tafiyar Kwankwasiya.
Yawa,
Amma ko yanzu nan idan kana sauraron sojojin baka na siyasar su, yawanci suna yi ma shi mai gidan nasu na da kara, har ma sun fi son su zagi mutanen da suka tarar a jam'iyyar APC dan su zage shi.
da su zage
Su kuma wayannan ka shigo cikin su yanzu, kuma rabon da aka yi na kasan shugabancin ba a yi 60 40 ba, wasu wuraren ma 50-50 aka yi. Saboda irin kirkinsa, wani gun ma ya ba APC 60 ne. Kafin wannan magana, irin shi a kankin kansa ba shi da matsala, amma duk yadda yake so a yi abin, wallahi idan bai hankali ba, ba za a samu haka ba. Domin su ƙananan 'yan siyasa, foot soldiers na APC, suna ganin cewar matasa ko kuma 'yan uwansu da ya kamata su hada su cakudu su yi tafiya tare, wanda suka taho daga wancan ɓangaren na Kwankwasiya din da Abba, 'yan kalilan ne.
Kana ga bai tsaya da
Idan ka ɗauke irin shi Sanusi Bature Dawakin Tofa, daraktan yada labarai na gwamna, da chairman ɗinsa na ita Dawakin Tofar, Dan Maliki, da kuma irin kila chairman na Dan Batta, da irin wannan kanin namu na unguwar nan namu Salisu Hotoro.
Yaɗa labarai,
Da irin ba su fi su ne suka yadda sun bar wancan tafiyar kuma suna tare da gwamna, za su iya Za su iya, in za a mutu sai dai a mutu domin Abba Gida Gida ba.
100%.
Amma akwai waɗanda har yanzu irin muna bara ne muna karuwa, sun taho ne ko dai don kada su rasa abin da za su ci, ko kuma sun bi gwamnati yan a ci da daɗi lafiya kenan.
Sun raba kafa. Kila ma su yi zagon ƙasa.
To ai abin da yasa nake gaya maka, in zai saki kurin albarushi irin makaman kare dangin nan nan siyasa ya saka domin ya kai labari, ai mai gidana aminin sa ne, Abdulsalam Abdulkarim Zaura, wanda duk abin da yau ya ce mu yi za mu yi. Domin me? Domin shine uban gidanmu a siyasa. Kuma har ma karka manta, ni ne mai magana da yawunsa a harkan siyasa, kafafen yada labarai. To idan ko haka ne, karka manta duk abin da yake so muna so, domin a yanayi mana abin da muke buƙata. Duk abin da kuma ya ce mu yi, me zai samu ba za mu yi ba, tun da dai ba mun saba wa addinin mu bane.
Ba ku yi ba.
To sai ya zamanto mutanen nan har yanzu suna kara da wani ya taba irin su Alhajiji na Goda, ina jin su da shauransu, da mutum ya taba mai gidansu Madugu.
Ko kila suna tunanin zai dawo ko menene zai biyo su, shine ba sani ba. To in kuma haka ne, to kila dama abinda ake zargi ne yake so ya bayyana. Wato abinda ake magana shine irin tsari ne aka yi, je ka muna nan zuwa, duk abinda aka ce kai ma ka zage mu, in ma ba za ka zage mu ba dai ka bar mu mu dinga sake baki domin a yadda da ku cewar kun taho. To in ba wannan bane ba, yaya mutumin da yake kujerar gwamnati ana ta taba mai gidanka, ana ce ku ajiye hula, ana ce ku ci daɗi lafiya, duk wanda ya tsallaka titi butulu ne, ya ci amana.
Ba irin maganganun da
Irin dai wayannan abubuwan nan, ka fahimci wannan magana? A'a, wannan abun an ɗauko daga akushin mu an kai akushin gidan Ganduje, irin maganganun wayannan, irin dai ga kalmomi nan, in baka isa dan siyasa ba kar ka zage da makamantan wayannan abubuwan. Malam, idan ana yi ka yi, ana sallah ne don lada. In ka san ba za ka samu lada ba, barin ta yafi. Saboda haka wannan cece kucin da ake faɗi a siyasar Kano, ko kuma wai wata NNPP, NNPP ba ta da jam'iyya. Idan NNPP nan ne mai alƙalami da menene, ba ta da jam'iyya. Duk da na ga ya fara sallaman irin su Buba Galadima a wasu kujeru na gwamnatin jiha.
To ai bai bi shi ba shi ma kai tsaye.
Wai ina son ka gane ne. Amma dai ina ai wayancan su ajiyewa su, shi kuma wannan sallaman shi aka yi. Ai akwai bambancin ka ajiye da an sallame ka. Aka ajiye ka fi dan mutunci ai da daraja. Amma in aka yi maka sallama ai kaman koran kare ne. Irin kai ba za ka ajiye ba sai ka ga abu nan. To me nake ƙoƙarin ce a daidai nan, Abba ya ta san ma zai yi. Sannan akwai mutanen da suke bani mamaki da ake ta ganin kamar su 'yan fashin baki ne da aka yarda da su a duniyar me ake cewa Yada labarai ko kafofin yada labarai, irin su Bulama Bukar Bukarti da makamantansu.
Siyasa.
Amma idan ka kalli irin su Jafar Jafar, abokan hiransa, shi ya karkata har ma ya sauka cikin shoulder na titi, ya koma Kwankwaso yake yi, wanda dama duk kenan ƙarya ake yi, ba ana yin gaskiya ba ne.
Shoulder,
Idan za ka yi fashin bakin, in ka yadda za ka yi adalci, ka yi adalcin mana domin ka zauna lafiya.
Sai ka tsaya tsakiya.
A yanzu na gaya maka ne, wana ne, mai gidana ne ya takara a Gwagwalada kuma ya faɗi, amma na gaya maka tuntuni ne ina sa ran haka. Dalili kuwa da yasa ina sa ran haka, saboda na san 'yan ƙasa ba za su zaɓe shi ba.
Su yi shi.
Na haɗu da wasu, na san wasu, na kuma jin maganganun wasu. Amma dai abin da nake magana shine, ko ba komai an yi walkiya mun ga kowa. Gobe wani ba zai zo maka da wata ɗarika ta labari ta daban ba a siyasance. To haka a Kano, a duk abin da ake yi shine Abba Gida Gida kawai. Na farko, muna sa ran a wannan tafiyan Abba zai sallami kwamishinoninsa, ma'ana zai yi garan bawul, ko da zai dawo da wasu ciki. Domin me? Domin ai akwai 'yan APC kuma a APC Duk abin da za a yi na yakana da ƙauna da tarban bakonka annabinka, an yi mishi.
Kuma dole a shigo da su.
Dalili ko shine ai mata a Madina, mazaje sun saki mata, sai ka zaɓa sannan ka ne mai da aure na in ina da mata sama da ɗaya.
To amma akwai kwamishinoni har 14 da suka ajiye aiki.
Ajiya ba su kai 14 ba, daidai mutanen da suka ajiye ne dai da SA da waye da shauransu.
Sha ɗaya ko? Oh, to kwamishinonin ba su
tattara ne suka kai 14. Suka kai 14, ai babu sauran kwamishina. Ai sai mu faɗi yawan kwamishinonin da suka Su
Oho, to na gane, manya manya.
Abin nan Sanusi Madobi ne ko Sanusi Kwankwaso ne suke ce mishi, su ne ba su ne SA political ba da shauransu da suka ajiye. To abin da ni nake ƙoƙarin in gaya maka shine, mai gida Dr. Abdullahi Umar Ganduje cewa ya duk waɗanda suka yi takara da shi a wancan zangon a baya, irin su Alhaji Nasiru, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa Murtala Sule Garo, sun haƙura, ba za su ƙara yin takara da kai ba. Haka duk wanda yake da niyyar yin takara a wannan karan, shi ma ya bada.
Haƙura,
Irin su AA Zaura kenan ake magana da su.
Duk sun haƙura.
Ko an yi magana da yawunsu ko ba a yi magana da yawunsu ba, an da yi amfani da wannan daman an faɗa. Kuma da yake masu ladabi da biyayya ne, sun yadda haka sun miƙa. To kaga ko in har sun miƙa kawunansu, ya kamata a dawo.
Ya kamata.
Ai suna da yara, suna da abokan siyasa da shauransu.
Kwarai kuwa.
Wayannan mutu abokan siyasan su ne irinmu da makamantanmu. Ana bukatan inda za mu shigo mu tallafa a gwamnati.
Kwarai kuwa.
Ai yawancin waɗanda suke surutai da shauransu a gidajen talabijin da rediyo, wasu ma ba san wani abu ba. Irin siyasan nan ne, ai uban gidanka bai isa ba, shi kaza kaza, barawon agogo ne wancan, kuma barawon agwagwa ne wancan, kuma ya taɓa yin karuwanci, uwarsa dama irin mijinta mahaukaci ne, ta nan ne aka haife ka. Irin wayannan maganganun ake yi a siyasar Kano. Yaushe za ka yi siyasar ci gaba da irin wannan kalmomi?
A, ba zai
Ka faɗi manufofi da abubuwan da za ka tallafa wa al'umman jihar Kano domin jihar Kano ta ci gaba, ta wuce inda take. Jihar Kano, a jihar Kano aka fara Ajiye ajiyar kuɗi na banki a Najeriya a 1929 idan ban manta ba. A Kano ne jirgin sama ya fara sauka da tashi a 1949 a jihar Kano. Sannan wani ya zo yana gaya maka kana yin siyasa wadda kai siyasan ka ya kamata irin ka yi siyasa irin ta Barack Obama, ko ka yi siyasa irin ta John Major a Ingila, ko ka yi siyasa irin ta mutane sanannu a duniya. Ka zo kana yin siyasa na bayan fage. Ana siyasar zamani inda ake maganan yau Lagos tana da blue line, red line, green line, za suna nan suna yin brown line ko oxbow ne. Mun ko ɗaya ba mu yi ba. Wai sai yanzu ne gwamnatin tarayya tana ba mu naira tiriliyan 1 za ta ba da a fara aikin jirgin irin light rail train na city na birni. A wannan abin kunya ne. Duk abin da
Ya kamata a ce an wuce haka tuntuni.
Tuntuni ya kamata a wuce haka. Duk wani ɗan kasuwa, kowanne yake sayarwa a Najeriya, muna gaba da shi. Ko me yake sayarwa muna gaba da shi, don muna sayarwa ko muna sayar.
Har da Lagos in ma.
Menene Lagos? Lagos ba gwamnati ce ta kafa su ba? In ana maganan kasuwanci ta gaskiya, ba wai kasuwancin gwamnati ba, Lagos za isa ta nuna mana yatsa ne. To amma tsarin ne, ba mu da tsari. Ai yanzu gashi nan shugaban kasa ya nemo ma jihar Lagos private, wato mai zaman kamfani mai zaman kansa. Za a zo a yi refining kamfanin gold. Bayan a Kano, a Katsina da Zamfara da Kaduna da Niger da Kebbi da Sokoto da nan garin ake hako wa'annan abubuwan. Idan aka ɗebe wannan gold ɗin, duk abin da za a samu kuɗi na shiga, ma'ana irin haraji, a Lagos ne za a yi shi, ba a Kano ba ne ko a abin nan. To in Zamfara ba a zaman lafiya ko Katsina, a zo a yi a Jigawa ko Bauchi ko kuma me take da Yawa, inda muka tabbatar da cewar ai kamfani ana yin ta inda raw materials, wato ma'adanan suke.
kusa da wajen.
To wannan duka irin sakaci ne na jihar Kano ta ba da dama ake yin wa'annan abubuwan. Sai ka rasa menene mutane suke da samu. Sai ka ji ana in kun je kai Alibaba, kai ka iya magana, ka gaya mishi kaza. Kai ma Alibaba in ka je ka gaya mishi kaza. Shi ma can ana cewa kuma kaza kaza ne, in ka je ka gaya ma na goggo kaza. Wannan labari irin na siyasar Kano da ita ce za mu rayu. Ya kamata mutane su dawo cikin hayyacinsu.
To Allah kyauta. Bari mu je gabar mu ta ƙarshe saboda lokaci ma ya fara hararan mu, amma a gurguje, wannan dokar zaɓe har yanzu yana ci gaba da tana ci gaba da tada ƙura, musamman ma wani rukuni, wani sashe da yake nuna cewa dole sai an kara fa da maganar tura zaɓe a yanar gizo ko kuma a intanet da kuma rubutu a takarda. Har yanzu 'yan adawa suna ganin wannan gurin fa akwai gyara. Sannan a gefe guda kuma ana ganin fa an rage wa gwamnoni gudu a zaɓukan fidda gwani da ake ganin sun cika babakere da mamaye wurare a baya.
To abin da nake so ka gane shine abu ɗaya ne zuwa biyu. Kasan lokacin da aka yi zaɓe tsakanin George Bush da Al Gore?
Eh, ƙwarai kuwa.
Ka tuna?
A na tuna.
Bill Clinton kai da Al Gore.
Bill Clinton ne, ba George W. Bush ba.
Bush zai tafi Mataimakinsa Al Gore.
Clinton. Al Gore.
So, sannan da Bill Clinton. Ka san bayan an kama duk zaɓen, daga ƙarshen sai aka koma analog.
94 kenan ko?
Aka ajiye, me yake da suna, 99 ne zuwa 2000.
Oh, 99 ne?
Bill Clinton ai da ya yi zamani da Obasanjo ne. Idan baka manta ba, Bush ne can suka yi zamani da junior ɗin da senior ɗin. To a wancan lokacin gabaki ɗaya aka haƙura da electronic transmission.
Gaba ɗaya.
An gama zaɓen, an yi kidaya, an ce a'a, sai da aka sake counting hannu da hannu, sannan aka ce to Bill Clinton ya ci zaɓe. Wanda da ana zargin Al Gore ne ya ci zaɓe.
Duk ci gaban Amurka.
Duk ci gabanta. To abin da nake so ka sani shine matsalan da take, ai su sun koma electronic ne ba wai don hana a yi a ringizon ƙuri'u ba ne, a'a, saboda a samu sauƙi da saurin gama zaɓe ne. A ƙasar India mako 6 ake yi ana yin zaɓen shugaban ƙasa da na kowane iri. Wata 1 da kwana goma
sha huɗu. Wata 1 da rabi.
Yawa ake yi ana yin harkar zaɓe. Me yasa? Saboda irin ana yin Keke da keke ne domin a ga an samu an kai labari.
keke da keke.
Matsalan Najeriya ba electronic voting bane ko local menene.
To me matsalar?
Matsalan shine amana da gaskiya ne ta yi karanta. Mutum duk wanda ya samu dama gani yake komai ya koma hannunsa ne, aljihunsa ne.
Ai ko maganan da ake yi to low turn out ɗin nan, mutane ba su fito da yawa ba. Ka ɗauka wani dalili ne na gaskiya? Mu faɗi gaskiyar mana. Mutane ne kawai sun gaji da alkawarin ɗan siyasa. Sun fara gajiya kawai, irin ko ma waye suke so su sa in ɗan jam'iyyar APC su so su sa duka ciyamomi a 400.
Inyamuran ma an yi mamaki yadda su ma duk suka yi kwanciyar su.
Ina karanta maka, mutane ne suka fara saduda, irin sun fara sakewa cewar ko ta yi ruwa ko ta yi rijiya, ba ruwansu kawai. In ta fanjama fanjam, ba idan ka zaɓa ba za a baka abin da kake so ba. Wannan shine abin da talaka yake da shi yanzu.
Ko ka kawo wanda kake so din ba zai yi maka abin da ya
Wannan shine magana ta gaskiya. To idan ka zo kana maganan wai a irin electronic voting da shauransu, a aljani ke turawa? Idan an ce in tura biyar na tura bakwai fa, me za a yi? In aka ce in tura bakwai na ƙara ɗaya ma a ciki ya zama 71 fa. Abin da ake nufi, mu zamanto masu amana da gaskiya. Idan muka tsaya akan gaskiya da amana, kuma mu mutane talakawa mu yi tambayoyi. Ina son ka san da cewar a wannan gwamnati shekaran, idan aka tafi a haka, kila ma a samu fiye da haka, abin da za a samu mafi karanci na ƙarin kuɗin shiga a jihohi shine tiriliyan 15.
To, na ƙarin kuɗin shiga.
Eh, wani saboda wannan sabon harajin. To ina kuɗin suke? Da aka cire tallafin mai, ai ana sa ran a samu sauƙi ko?
Rara, yes.
Sai talaka ma ya shiga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba a ba da kuɗin ne?
Ana yi.
Kuɗin Gombe an bata intervention na wajen naira biliyan 100 wani lokuta a baya.
Haka ne.
Ka je ka duba a arewacin Najeriya, akwai jihar da ta kai jihar Gombe yawan intervention?
Babu ko?
To babu, saboda kuna da uwa a murfin Amina Muhammad.
Oh, gaskiya ne.
Tana ba da gudunmuwa. To Allah ya taimake ku, gwamnan ku yana aiki, je dai hannun jarirai gare shi.
A ƙwarai da gaske.
Eh, ba lalle ba ne ka samu. Kila ma in kwangilan zargin da mutanen ku suke yi kamfaninsa ne, oho dai, amma ya yi wani abu kuma idan ya tashi yakan yi abu mai nagarta ne, mai kyau.
Ayyukan dai ana ganin su a ƙasa,
Ina son ka gane wannan magana. To he dole ne sai ya zamanto mutanenmu sun zama wakilan gaskiya. Yaro ne dan karmi, dan shekara 2 yake kuka, uwarsa tana dafa abinci.
To.
Amma ba ta da natsuwa.
A gurguje yawa saboda.
Sai ya zamanto yaron nan da ya fara kuka sai ta danna mutum abin nan toy na rediyo. A toy ɗin ka san menene a ciki?
Me yake a ciki?
Taken ƙasar Sin ne, China. Sai yaro sai ya miƙe sai ya haka.
Allah sai.
Kafin ya gama, a gama an yi minti 4, saboda national anthem ɗinsu na da tsawo. Da haka har ta gama abinci. Yaron nan ya san ƙasarsa tana da kima da mutunci. A nan wurin sai ka gama aiki, ka zama central bank governor ko deputy central bank governor, ka zama minista, ka zama gwamna. In ban gwamnatin ka ta wuce ka zauna, ba abin da kake zagi sai ƙasarka, saboda kai taka ta ƙare. Burin ka ka ɗora wasu mutane a keken kara domin su cuci ƙasarsu. Babu wani wanda yake da zimmar kishi domin ƙasarsa ta ci gaba. Malam, ka dubi ƙasar Iran yadda take wa duniya barazana. Amerika ta gama duk barazanar da za ta yi, ta koma. Jiya ma ya tabbata tana da nukiliya, ta ce za ta gwada da nukiliyanta na farko akan wasu wurare na Amerika. To ɗaya daga cikin jirgin da ya fi tsada a Amerika yanzu ta koma ruwan kashinta ne ke bayyana a cikin doron jirgin. Wannan Atfol ɗin ne ko menene sunanta? Ina son ka gane, Allah idan ka tashi yin hada da abubuwa, Allah na ma kariya idan da inda baka kariya. Da ɗan Najeriya ya yadda zai yi adalci, Allah ya kare shi. Wannan haɗuwar guzuman da muke tasan mai, wallahi ba za a yi ba.
Allah ya kyauta. Muna godiya ƙwarai da gaske bisa ga wannan guduma. Mun koro zance kuma lokacin ya mana halinsa. Muna godiya ƙwarai a madadin bakon namu, wato Hassan Sardauna, a da muka duba wannan maudu'i, a madadin Mr. Aminu wanda ya sada mu da ku, yayin da Mr. Ben ya wato naɗi wannan shiri. Sunana Umar M Gombe wanda na jagoranci shirin nake cewa mu wuni lafiya ko mu sha ruwa lafiya. Ma'asala.